Yau APC ta rasa wasu mutane, amma mutanen da ta rasa, kullum aka tashi magana sai ka ji wani yaro ya miƙe ya ce shekara ta 20 ko shekara ta 12 ina ma Dr. Mustapha wahala, amma har yanzu gidan haya nake. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kalli kyamarar nan saboda
Da farko muna gode ma Allah da ya raya mu, ya ba mu lahiya, ya kuma kawo mu wannan gari na Kurhi domin kaddamar da abubuwan arziki wanda mai girma ɗan takararmu na majalisar wakilai ya saba yi. Ni shaida ne, tunda ba zuwa na kenan na ɗaya ba, na zo sau da yawa, kuma duk lokacin da na zo shi ya kira ni, kuma ya kira ni da in kaddamar da abin arziki in shaida in gani. Wannan na zo yau ma na ƙara dawowa, ba zan gaji da dawowa ba muddin in zai ce duk wannan motsin ma da mu zai zagaya, jam'iyyar APC ta jihar Katsina za mu raka shi, domin abin arziki yake yaɗawa. Kowa zai so ko ba shi ya bada ba, a haɗu da lada a wurin abin arziki. Abin tsiya shine baka san a nuna ka, amma duk abin arziki in za a ce za a bada shi, ni da ke Musawa ko ina Katsina ko ƙasa ya ce mu tako mu taho, za mu taho mu raka shi domin rabar da wannan abin arziki. Jam'iyyar APC ta jihar Katsina tana alfahari, tana godiya ga ɗan arewa, saboda yana ɗaya daga cikin jigajiganta, ginshikanta, waɗanda idan aka taɓa su an taɓa APC. Barin su zauna lahiya, ka bar APC ta zauna lahiya. Shi sanya duk lokacin da ya ce ga abin da zai, za ka ga 'yan APC shugabanni na kirma wajen zuwa. Ungo shine girma, ba zara idan banza ba. Duk komin girman ka, komin kasai ta ka, in babu ungo da kai da wada mu a wurin mu ɗaya kake. Ɗan arewa Allah ya hore mai ya samo, Allah kuma ya hore mai ya bada. Saboda haka nan mu da ke siyasa, mu ɗan arewa gwaninmu ne, kuma APC na iya tarewa Kurhi da Dutsin-Ma har sai ta ga abin da yake so ya samu. Ban jin kunya in yi wannan, saboda ina tausayi a maganar Kurhi Dutsin-Ma, tsohuwar karamar hukuma ta Dutsin-Ma, a ce wai za ta zaɓi wani wanda yake cikin minority party. Ni dai tunanina da irin hasashe na, saboda jawo ba ta jin warin jikinta, ni gani nike in Allah da Bola Tinubu sai ya ci Najeriya. In ko Bola Tinubu zai ci Najeriya, zai zo a majalisar wakilai ko majalisar tarayya a ga 'yan APC sun hewa. Amma sai a wai ga a ce wai Kurhi da Dutsin-Ma wai ba ɗan APC ke wakilta a majalisar tarayya ba. Ina ganin za mu ji kunya ko ba za mu yi alfahari da wannan ba. Idan ka dawo nan ƙasa-ƙasa a jam'iyyar mu ta APC, ba yadda za a kamanta Dikko da Yakubu Lado. In Allah ya yarda Dikko zai ci zaɓe. To don me za ka zo ɗan majalisar ka na jiha a ce a wannan ƙananan hukumomin ba wanda zai miƙe ba ne ya magana gaban mai girma Dikko? A zai miƙe ne a matsayin minority leader wanda bai isa komi ba. Ka tuna ko da jam'iyyar mu ɗaya a kwanakin nan sanda aka yi zaɓe na ƙananan hukumomi, in baka hito daga cikin majority ɗin ba, ka gane irin yadda kake zaune a APC. To ina ga gwamnati ta kawa a ce ɗan majalisar ka ba daga wannan jam'iyya yake ba? Me kake tsammanin zai samu ya ci kan shi ya dawo mazaɓa ka haya yamma? Wannan koko yana nan ko bai nan, jijigo ne a jam'iyyar APC. Dole in ya je a rangwanta mashi. Wannan taro kun san halin shi, yana da gaugawa. In ya samo abin shi gani yake ya gana ya rabas, ya gana ya bada. Mun yi ƙoƙarin mu hana mu ce mu gayyato ɗinka, Allah ya sani sun yawa. Kai ka san yadda kake samo abinka, mu kuma mu muka san yadda kake kana yan mu. Kai za mu ma godiya, kai kuma kai godiya inda kake samuwa. Allah ya taimake mu, ba za ka yi siyasa irin waɗanda shugabanni ba su yarda da ƙaddara Allah ba.
Wayanda suka yi a 'yan kwanakin nan, ka ji daga ƙaramar hukumar su, ina hidin kamar wayanda suka fita daga cikin jam'iyyar. Ka ji mutum ya miƙe, saboda duk wanda zai hidi da ku 'yan jarida da 'yan social media, yau APC ta rasa wasu mutane, amma mutanen da ta rasa, kullum aka tashi magana sai ka ji wani yaro ya miƙe ya ce shekara ta 20 ko shekara ta 12 ina ma Dr. Mustapha wahala, amma har yanzu gidan haya nake. Na ji bakin Saifullahi Mato Kankara, na ji bakin ɗan ƙarshe, na ji bakin Lurwanu, wasu mutane first 11 na gidan shi. To ɗan arewa, Allah ya raba ka da irin wannan siyasar, sai dai a yi ma butulci, amma ba a ce baka taimaki wani ba. Saboda haka nan siyasar da kake ita ce ta zamani, kuma na tabbata tarihi ba zai mance da kai ba, kamar yadda yanzu tarihi zai mance da waɗancan. Tun da dai siyasar nan duniya ake, lahira in mun isa kowa ta kan shi zai. Dan me zan bi ka shekara 12 kana sakataren gwamnatin jihar Katsina, kana daman maki iri iri, ni baka taimake ni ba, baka canza mani ba, ka ce kuma in dawo yau ka canza jam'iyya in bi ka? Dan me zan bi ka? Ni Bala Abubakar Musa na cika baki, in irin wannan siyasa ake yi ta gari na, wallahi bai isa ma taka garin ba. Ka je ka ga yaranmu, ba mu iya ƙirga wanda Allah ya sa ko da kuɗinmu ko da mutuncinmu muka samu mai kujerar maka ya sauke farali, ko kuma wanda suka samu motoci, ko kuma wanda ke da jalli, ko kuma wanda ke da aure ta dalilinmu. Mu kuma samuwa muke wajen su dan arewa, mu koma mu goga musu. Shi ya sanya ka ce ka kada mu zaɓe inda muka yi to labari ne. Amma yau jiya 'yan ɗan Musa sun zo cike, sun tabbatar cikin EXCO 324, mutum 17 ne kawai suka ce sun bi Mustapha. Su ma sun bi shi ne don yan uwantaka, don kada a bada kunya, ba don ya taimake su. Ɗan arewa, wannan hanyar da ka biyo ita ce hanya. In Allah ya yarda, Allah ba zai tozarta ka ba, ba zai wulaƙanta ka ba. In Allah ya yarda, APC za ta ci zaɓe a Kuri da Dutsen Ma. Amma shawara ta, ko min kaki ko min ka zo, in Allah da nan za a kaddamar da na Dutsen Ma wannan abun, duk wanda ake son mu kawo cikin manyan nan don ya shaida yadda in ka je majalisa kana cika baki a gane ba cika bakin banza kai ba. Shi wadan a hidi biri ke banna, dan a hidi biri ke banna. Saboda haka nan sai mun gayyato kowa, sai kowa ya zo ya shaida ya aka yi ɗan arewa ya ciwo zaɓe Kuri da Dutsen Ma. A abubuwan arziki yayi, shi ya sanya ya samu. Saboda haka nan in ya je yana rigimar samu abin arzikin, kaga ba za a ga layin shi ba. Saboda haka nan yan Dutsen Ma, duk da za mu je kaddamar da wannan, in Allah ya duk wanda ke APC sai mun tabbatar mun gayyato shi domin ya zo ya gani, ya ji, ya kuma tabbatar da abin da ake yi. A gulguje, wannan kuɗi in ba gani kai ba ana raba kamar yanzu da zan kaddamar, wallahi ɗauka za ka yi, sai dai wanda ya sani da yake sunan na ɗan arewa ya kai.